Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa, kuma muna babun nan hali da halayya. Hali na gari halayyar ni'ima ce. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Tunanin jarunta kuma shi ke haifar da ƙarfin hali, ya sa halayyar mutum ta zama ta fafutuka da dogaro da kansa, tare da jin wata iska mai huro 'yanci. Wannan mutum shine kaɗai zai iya yin gwagwarmaya da fafutukar da za su kawo ɗimbin alheri tare da shi. Mutane jarumai suke iya shugabanci da mulki cikin adalci, domin tuni sun kau da mutanen banza daga gefensu, waɗanda za su ingiza su hanyar zalunci da kama karya don su kare matsayinsu ta wajen lahanta jama'a. Adalci ba shi ga rago ko matsoraci. Tunanin jin ƙarfin jiki shine ke kawo halin tsafta da son aiki, waɗanda su kuma suke sa mutum ya zama lafiyayye, sannan kuma halayyarsa ta zama ta alfahari da gamsuwa da kai. Tunanin kirkin zuci shi ke haifar da halin kirki da mutuntaka da haƙuri. Mutum mai tunani irin wannan shi ke cikin halayyar soyayya da zaman lafiya. Shi ne wanda zai tsinci dukkanin alheransa a duniya da kuma lahira. Tunanin aikata gaskiya shi ke sa mutum ya zama mai gaskiya da riƙon amana, waɗanda ke haifar da halayyar kwarjini, farin jini da kuma shugabanci, ko da a cikin abokai ne. Mutane irin waɗannan su ne abin dogaro, abin bi. Idan suka yi magana ko suka faɗi ra'ayi, lalle ne sauran jama'a su saurara, don sun san ba wasa ko annamimanci a cikin maganarsu. Ku dubi dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annaba a misali. Da maƙaryata ne, da ba a bi su ba, da ba inda Islam za shi. Tunanin sanin ya kamata shine yake sa mutum ya zama kintsatse mai da'a, waɗanda su kuma suke haifar da halayyar zaman lafiya da zumunci ga kowa, tallafar juna da gina iyali ko al'umma akan tafarki mai kyau. Mai irin wannan tunani shine mace nasara a kowane hali. Duk irin tunanin da mutum ya makalewa, mai kyau ko mai muni, ba zai kasa haifar da sakamakonsa a cikin hali da halayyar mutumin ba. Halayen mutane da yawa su ne jimillar halayen al'umma, kuma yadda sakamakon halin mutum zai tar da shi, haka sakamakon halin al'umma zai tar da ita. Idan kowa ya gyara gidansa, to unguwa ta gyaru. Idan unguwanni suka gyaru, to gari ya gyaru. Idan garuruwa suka gyaru, to ƙasa ta gyaru. Wannan abu haka yake akan kowace matsala. Daga ingancin mai gida da 'ya'yansa, sai ƙasa gaba ɗaya ta inganta. Idan daga cikin kowanne gida ko a cikin kowanne iyali aka sami mai arziki guda ɗaya, to ƙasa ta azurta. Don haka kada mutum ya ga kamar halinsa shi kaɗai yake shafa. Kada mutum ya zaton shi kaɗai ba zai iya yin komai ba. Haka kada al'umma ta ɗauka cewa talauci da ƙuntata ko arziki da yalwa na wasu ƙalilan ne a cikinta, ba nata ne gaba ɗaya ba. Kada 'yan unguwa su ɗauka cewar abin da ya shafi maƙoci bai shafe su ba. A ƙididdiga halayyar jama'a, ko Hausawa ma suka ce wake ɗaya ɓata gari, ashe kishiyar haka ma gaskiya ce. Mai kyau ɗaya sai ya haskaka munana da yawa. Da halayen mutum sa iya shafar wasu. Ko da yake mutum ba zai iya zaɓar halayyarsa ta wale ba, amma zai iya zaɓar irin tunaninsa ta wale, har sai halayyarsa ta wanzu daga halin da wannan tunani ya haifar. Wato daga tunani akan je ga hali, daga hali kuma ake tsunduma cikin halayya. Haka za ka taho zuwa ga halayyarka, kuma ta wannan hanya za ka koma zuwa tunaninka. Mutum ya daina ƙazamin tunaninsa, nan da nan ya ga duniya ta karɓe shi cikin gaggawa da hannayen taimako. Mutum ya daina hasada, yanzu ya ga arziki ya doso shi. Mutum ya daina tunanin cuta da lalaci in yana son jikinsa da lafiya. Mutum ya buɗe zuciyarsa ga tunanin alheri in yana son ya kori sharri, ɗaiɗaicewa da kunya. Mutum ya zama jarumi, yanzu ya ga an ba shi hanya. Mutum ya zama mai tsafta, yanzu ya ga soyayya. Duk abin da ka zaɓa shi za ka tarar, komai ya rage naka. Duniya ita ce filin rawarka. Idan ka zaɓi kiɗanka daidai, sai rawarka ta ƙayatar, ka ji daɗi a kuma yi maka tafi. Tunani da lafiya, ba shakka duk wanda ya san ya kuma yarda cewa jiki baran zuciya ne, to ko zai iya danganta tunaninsa da lafiyarsa, kamar yadda yake danganta tunaninsa da halayyarsa. Idan mutum ya tunanin kirki, sai jikinsa ya bazu da ƙyallin yarinta da lafiya. Idan mutum ya ƙulla tunanin sharri, sai jikinsa ya yankwane cikin cuta da rubunta. Kamar yadda tsiya takan zama halayyar mutum mai tunanin hassada, haka lafiya da cuta da halayya ne da ke da tushensu daga tunani da halayen mutum. Tsoron mutuwa da yawan taraddadinta sukan gayyato saurin tsufa ko su ƙarasa marar lafiya nan da nan.
Kamar yadda ƙarfin zuci yake riƙe samartaka ya kuma warkar da mara lafiya cikin gaggawa. Wani sai mu ji an ce ayya ayya karaya, wani kuma mu ji an ce kai wani da ƙarfin hali yake, har yanzu yana nan. Mutanen da suka fi tsoron cuta sun fi saurin kamuwa da ita, domin tunanin tsoronta tunda ya tsiraice jikin ya kuma buɗe ƙofofin da cutar za ta shige shi. Masu aiki da marasa lafiya a asibiti da masu jiyan marasa lafiya misali, ba su kamuwa da cutar majiyatan in ba ta ganganci ko haɗari ba, domin ba sa tsoronta kuma ba ta cikin tunaninsu. Tunaninsu na alheri da tausayi da son taimakawa su ne suke kare su daga ɗaukar cutar. Yayin da mutum yake yin mummunan tunani, jikinsa yakan canja, jininsa kuma ya gurɓata saboda irin umarnin da suke samu daga zuciyarsa mummuna ne. Amma idan umarnin zuci ga jiki mai kyau ne, to haka ba shakka jikin da kuma jinin za su kasance. Zuciyar da ta zama juji, haka jiki zai riɓe. Zuciyar da ta zama lambu, haka jikin zai ni'ima. Wato tunani shine famfon rayuwa. Kwanto ruwa gare-gare ka ga lafiya, kwanto kwatami ka ga cuta. Canjin abinci ba zai canja lafiya ba in har tunani bai canja ba. Sai mutum ya yi tunanin lafiyar tukuna sannan zai iya cin abincin da zai dace da jikinsa. Tunanin tsafta shi ke sa a yi wanka a gyara jiki. Waliyin da baya wanka ba waliyi ba ne, ƙazami ne kawai. An ce tsafta na daga bin Allah. Matsaftaci tuni ya sha maganin yawancin cutuka. Babban darasinmu har zuwa nan shine, idan kana son gyara lafiyarka to kare zuciyarka. Idan kana son ka sabunta jikinka to adance zuciyarka ta hanyar tunani tsaftatacce wanda ba zai musguna maka ko wasu ba. Ba sharri ga lafiya irin baƙaƙen tunani. Tunanin hassada, ganin ƙyashi, rashin mutunci da fushi su kan kwaɓe jiki, lafiyarsa da martabarsa a wannan lokacin da bayansa. Turɓunanniyar fuska ba haka kawai ake ganin ta ba, tana zuwa ne daga turɓunanniyar zuciya. Hausawa ma sukan ce labarin zuciya a tambayi fuska. Haka kuma mutumin da yake a turɓuna a zuci yake da saurin tsufa, amma mutumin da yake a haskake a zuci yake riƙe samartakarsa har zuwa lokaci mai tsawo. Sai ka ga yaro ya tsufa nan da nan, amma ka ga mai shekaru da yawa da fuskar samari. Haka tunanin tsufa ko yalwata al'adun tsofaffi ko son girma ko yawan karɓarsa, yawan takama da sa alkyabba sukan fyaɗe saurayi nan da nan ka ga ya tsofe. Dubu samari da suke karɓar sarauta ka gani, kamar da yadda yawan sunkuyo ko tafiya a sunkuyo suke sa doro, ko da a kafaɗa yaro ce. Waɗansu daga al'adunsu suke kamuwa da cuta ko kamannin su canja. Idan mutum bai damu kansa ba, ba zai ajiye mummunan tunani a zuciyarsa ba. Mutumin da bai ɗauki buri matsananci ba, ba zai ga tsananta ba. Irin waɗannan mutane suke cin ribar rayuwarsu su kuma kiwaci lafiyarsu da jikinsu ta hanyar kyawawan tunaninsu. Duk inda ka gansu sai ka yi sha'awarsu saboda haibarsu wadda ta tsiro tun daga zuciyarsu har zuwa fuskarsu. Yadda iska da hasken rana ba za su shigo ɗakin da aka kulle tagogi da ƙofofinsa ba, haka farin ciki da kwanciyar hankali ba za su shiga zuciyar da aka rufe ba. Rufaffiyar zuciya kuwa ba ta jin shawara, ba ta kuma karɓa alheri. Yadda ta zama mara lafiya cike da mummunan tunani da kaba'i, haka halayya ke ƙara mata rashin lafiya, har sai tunanin ya canja zuwa mai haske, sannan za ta samu wasila. A fuskokin tsofaffi mun ga gurayen fata da suka samu dan yawan murmushi, mun ga kuma waɗanda suka samu dan yawan turɓune fuska. Ga mutanen da suka yi rayuwa alheri ta mutunci da wadatar zuci, tsufa girbi ne ko kuma sakamako ne na alherin da suka shuka, cike da gamsuwa da kyakkyawan zato. Su ne masu godiya Allah subhanahu wata'ala, tamkar rana ta taso gabas ta faɗi yamma don cika umarni. Amma ga waɗanda suka yi rayuwar banza, tsufa horo ne na sharrin da suka aikata cike da nadama da tararradi, tamkar ɓarawon da aka kama. Wanda ya tsufa cikin mutunci zai mutu cikin haiba da lafiyar zuci, ko da tsufan ya taɓa lafiyar jikinsa idanuwanmu. Wanda ya tsufa cikin nadama zai mutu cikinta, ko da jikinsa garau yake a idanuwanmu. Wanda ya cimma lafiyar zuci da kwanciyar hankali, shi ya cimma lafiyar jiki da rayuwa abin misali. Kamanninka na ƙarshe su ne kamanninka har abada a idanuwan mutane. Ba likita irin tunani, don shi ne zai wanke duk wata cuta ta jiki. Ba wani abu mai kwantar da hankali da ya fi kyawun hali wanda zai iya watsar da duhun takaici da baƙin ciki. Rayuwa cikin ƙazamin tunanin hassada, mugunta da ƙazafi rayuwa ce wadda ta fi kurkuku kuntata. Amma fatan alheri ga kowa, yawan murmushi tun daga zuci, taimakon makwabci da zuciya ɗaya, zata kowa alheri saboda Allah, suna daga imani.
Kuma su ne matattakalin shiga aljanna tun daga duniya. Aljanna kuwa ba a cuta, ba a kuma rayuwar nadama. Marar lafiya amma mai halayen kirki ya fi saurin warkewa, domin zatonsa a kansa mai kyau ne. Wannan shi zai ƙarfafa jikin ya karɓi maganin. Idan ka ga mutum yana yawan fushi babu dalili, ko ka ga mutum yana saurin tsufa babu dalili, to binciki hassadarsa ko burinsa ko al'adunsa. Da yawan fushi da saurin tsufa cutuka ne na zuci, kuma azabarsu ta fi ta ciwon ƙaba. Gushewar imani tana ga mai ciwon zuci. Irinsu ne ke kashe kansu da sun kai makura, ko ciwon zuciya ya kashe su. Zuciyar da ba imani a cikinta ita ce zuciyar nadama, taraddadi da fargaba, wadda take ingiza jiki ga lalacewa cikin cutar da ba a san kanta ba, ta kuma ingiza su ga ɗaukar rayukansu. Ashe tun da kyawun zuciya shine yake haifar da farin tunani, shi kuma ya haifar da lafiyar jiki, ba wahalar danganta imani da wadatar zuci da kuma lafiya. Mai imani shi ke da madogara a koda yaushe. Bala'i da hasadan mahasada, jidali da ƙiyayyen maƙiya, takaici cikin sharrin masharata, da haɗe-haɗe ne da za su iya ƙuntata zuciyar mai fama da su, su aza masa cutanni. Imani da kyawun zuciya ne kaɗai za su iya kawo masa cappa ya samu lafiya da kwanciyar hankali. Mai imani shine wanda ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala, yake kuma neman tsari daga gare shi kaɗai. Mai neman tsari fi sabilillahi zai samu, domin zuciyarsa a tsaftace take, baya sharri, baya mai da martani ga mai sharri. Allah subhanahu wata'ala ne madogaran mai imani. Hakika duk mai imani ya samu madogara tabbatacciya. Mahasadan da maƙiyan da masharrantan su ne za su gaji bala'in da jidalin da kuma takaicin da suka shuka, ko suna so ko ba sa so. Shaiɗan da baƙaƙen tunani su ne abokan hidimarsu, kuma a cikin zurfin nadama daga labaita za su dawama. Wannan halayya kuma ta haifa musu da ciwon zuci, shi kuma ya halaka su. Takaici akan takaici. Wannan ko shakka babu, mai imani shi ya ci ribar lafiya, domin ma'aunin tunaninsa ingantacce ne. Mara imani shi ya asarar lafiya, domin kuma san ma'aunin tunaninsa gurɓatacce ne. Sai babi na shida, tunani da manufa. Juji rami ne kawai har sai an zuba masa shara. Gona daji ce kawai har sai an dasa mata shuka. Zuciyar ɗan adam tamkar miya ce wadda za a iya mata shirin musamman don ta garɗi ko kuma a bata ta tsami, amma dai za a sami miya ta kowane hali. Yadda mai dafa miyar za ta gyara miyarta, ta sa kayan ƙanshi da sauransu, ta kuma dafa ta tsaftace don ta garɗi da kyawun gani a ido, haka mutum ya kamata ya wajen kyautata miyar zuciyarsa. Yadda manomi zai gyara gonarsa, ya kau da ƙauyi da ciyayin banza, ya kuma zuba mata taki mai kyau don ta tsirar da ni'imominta, haka mutum ya kamata ya kyautata gonar zuciyarsa, ya kau da tunanin banza don ya ci amfanin rayuwarsa. Ta yin haka ne kaɗai mutum zai iya sanin shi ne mai ikon gyara da adana zuciyarsa, wato tunaninsa, duk sa'in da yake so. Shi ne kuma mai gudanar da rayuwarsa yadda ta dace da shi a kowane hali. Ba wanda zai iya shiga ya wa mutum wannan gyara sai shi kansa. Wa ya fi ka ƙaunar kanka? Kamar yadda mai miya ta gyara miyarta, ko mai gona ya gyara gonarsa don cimma biyan bukatunsu, wato garɗin miya da albarkar gona, haka ya zama wajibi kowane tunani ya maƙalu da hujja ko buƙata, indai ana son samun sakamako mai ma'ana da martaba. Tunani ba tabbataccen manufa tamkar yawon mahaukaci ne sai inda iskoki suka kai shi. Haka tunani ba sanannen manufa tamkar shiga kwale-kwale ne ba sandar tuƙi, sai inda igiyar ruwa ta fusge ka. Tunanin da ba shi da manufa daidai yake da aikin da ba shi da sakamako. Tunanin da ba shi da ma'ana hanyar su ɗaya da hauka. Haka manufar da ba ta da ma'ana daidai take da jifan shaho. Haka manufar da ba ta da ma'aunin iyaka da lokaci shirme ce kawai. Duk waɗanda ba su da manufa mai ma'ana a rayuwarsu su ne cikin haɗari, tsoro, ciwon zuciya da rashin madafa koma makoma. Waɗannan lahanoni alamu ne na kasalar zuciya, waɗanda sukan jefa mutum ga ƙarkon banza, rayuwar baƙin ciki da dana sani, takaici da wulaƙanci. Maci ribar rayuwa shine wanda ya ƙudiri wata manufa da ta daidai da shi, ya kuma yunƙura wajen fafutukar mata, sane da muhimmancinta da ma'anarta a gare shi. Lalle duk mai manufa ya kintsa mata gurbi cikin tunaninsa, ko da ta burin tsaftace zuciya ne, ko kuma ta neman wani ado na rayuwa, ko ta mecece, lalle ya saitin ƙarfin tunaninsa akan cin mata. Kada ya bar nutsuwar tunaninsa ya bauɗe cikin kokwanto Wasu wasi, shakkun kai da sauran irin waɗannan raunanan tunani. Tsananta tunani akan cimma buri shine shishiken fafutuka. Ko da ba a samu biyan buƙata bayan gwaji biyu ko uku ba, to ribar da aka samu ta fafutukar ilimi da sanin jama'a da kuma dakewa zucin su ma nasarori ne, kuma su ne ababen alheri, makaman tunkarar gaba da ƙarfin zuci don samun cikakken nasara. Kamar yadda ake cewa alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza, to haka ita ma fafutuka wadda ƙarfin tunani da ƙwazo ya gabatar ba ta kasancewa a banza. Duk sa'ad da ka sake shiryawa sai ka ɗauka. Mutanen da ba za su iya jure tararradin tunkarar muhimmiyar manufa ba, to ya kamata su maishe da tunaninsu wajen alfahari da gaskiyarsu, iya aiki da riƙon amanarsu ko menene ƙasƙancin matsayin rayuwarsu. Duk wanda ya ƙudiri buri mai ma'ana saboda Allah, ya kuma yi fafutukarsa saboda Allah, wato da zuciya ɗaya mai ƙarfi, to ba shi da asara ko kaɗan. An ce wani hannun baiwa ne, to ba shakka a sannu mai fafutuka irin wannan zai fahimci dalilin rashin nasararsa a yadda ya zace ta, ya kuma gamsu. Sannan a sannu zai ga sabuwar nasararsa a yadda ta kamace shi ta hanyoyi daban-daban, ya kuma gamsu, in dai shi mai nazari ne. Lalle mu fara sani da yarda cewa ba dukkaninmu za mu iya zama gwamnoni ko ministoci ko sarakuna ko masu kuɗi ko shehunnan malamai ko auren waɗanda muka fi so ba. Amma dukkaninmu ma iya kwatanta alfaharinmu a cikin 'yan abubuwan da za mu iya zama ko kuma samu. A yawancin lokatai za mu iya tarar da gamsuwar rayuwa ta aikata abubuwan da suka kamata, tamkar mun taka tsanin burinmu. Ta irin wannan tunani ne kaɗai da rashin raina kai, wasu mu za su iya tattara hankulansu su kuma gyara tunaninsu don fuskantar gaba, sannu da sannu da kuma ƙwazo da alfahari fiye da da. Ma'ana kada mutum ya sake bar tunaninsa cikin matsayin ƙasƙanci da rashin ƙaƙa na kayi, ko da zuciyar da tafi kowace rauni, muddin da ya ta fahimci cewa ƙarfin zuci zai iya ginuwa a hankali, kuma ta yunƙura wajen yin haka cikin juriya da haƙuri. To a hankali a hankali ba shakka Allah zai tallafa har sai ta samu ƙarfinta ta kuma cimma burinta daidai ita. Kamar dai mai karaya ne da aka ɗora, a sannu da sannu zai fara yunƙurawa yana tattakawa har sai ya miƙe da ƙwazonsa. Haka kuma zai ci gaba da ɗingisawa yana tattakawa har sai ƙafar ta samu sosai. In ya da sandarsa ya kwanta sai ƙafar ta riɓe. Haka burin da aka watsar yake watsewa. An ce da rashin gwaji ko tayi akan ba'ara. Kuma masu hikimar magana sun ce kashi 80 na nasara zuwa gurin ne kawai, gwada ka gani. Duk wanda ya watsar da rashin alƙibla, lalaci da ragwanci, ya fara yin tunani da manufa mai tsafta, to ya shiga sahun jaruman da suka san cewar wata gazawar a yau matattakala ce ta cimma buri a gaba. Ashe ko wani hannun mabuɗin ilimi ce a gare ka, domin ka yi la'akari da kurakuran da suka kawo maka cikas, ka sake ɗamara don gaba. Muddin dai kai tunani kuma ka amince manufarka ta alheri ce, kuma daidai kai, komai ya faru a ƙarƙashin fafutukarka, ka tuna cewar nasara tana ga mutanen da suka sarrafa halayyarsu don ta amfane su, suke yin ƙwaƙƙwaran tunani don tsarinsu, suke gwaji ba tsoro, kuma suke tunkarin manufofinsu cikin hikima da kyakkyawan zato. Daga lokacin da mutum ya ƙudiri manufarsa, to sai ya tsara tunaninsa a miƙe don cin mata, ba daban dama balle hagu, sai don dan kawai ya kau da ƙauyen hanya. Lalle mutum ya girgije shakku da tsoro, domin su ne suke gurɓata turban nasara, suke jawo asara. Ƙwazon aikata abu fure ne na sanin za a iya aikatawa. Shakku da tsoro da jin rashin isa su ne maƙiyan wannan ilimi. Duk wanda bai yaƙe su ba, to ko za su gama da shi a kowane mataki. Amma duk wanda ya gama da su, ya gama da gazawa, ya kuma doshi fuskar nasara. Tunanin da ya abokanci manufa ba tare da tsoro ba ya zama bardan buri. Haka duk wanda ya san wannan, to a shirye yake inganta matsayinsa, domin ya mallaki kwakwalwarsa, ya kuma laƙanci tasawirar da za ta kai shi ga rayuwa mai kyau da kuma ma'ana. Ashe za mu iya cewar kusan kuma duk abin da mutum zai iya samu a rayuwarsa sakamako ne na irin bukatunsa da tunaninsa a kansa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya duba ya bayar da abin ta hanyar auna buri, fafutuka da amsa addu'a. Haka yawancin asara ko rashin nasara suna daga nauyin da mutum ya tilasta ɗaukar wa kansa, illa kaɗai waɗanda aka san ƙaddara ne. Ƙarfin halin mutum da lalacinsa, tsarkinsa da gurɓatarsa duk nasa ne ba na wani ba, kuma shi ne ke ja kansa su da kansa, kuma shi ne kaɗai zai iya canja su ba wani ba. In abubuwa suka yi tsamari, halayyarsa tasa ce ba ta wani ba, haka nadamarsa tasa ce ba ta wani ba, haka ma bushasharsa, yadda yake tunani haka yake, yadda kuma ya ci gaba da tunani haka zai kasance.
Wasu na kusa da shi sai su ɗanɗana zaƙin nasararsa ko su ɗanɗana ɗacin nasararsa. Mai ƙarfin hali ba zai iya taimakon rago raunananne ba, sai ragon ya zama a shirye ya karɓi taimakon. Kuma duk da haka shine kaɗai zai iya maishe da kansa mai ƙarfin hali ta hanyar ƙoƙarin kansa da tsirawa kansa irin ƙarfin halin da ya sha'awa na wasu. Wanda yake zaton bai isa ya samu ba ko bai isa ya zama ba, to ya dubi waɗansu ya auna, ya aka suka isa, ya aka suka samu, ya aka suka zama, menene bambancinsa da su. Da irin wannan ma'auni ne kaɗai mutum zai iya auna kansa sosai don ya tabbatar wa kansa wane ne shi, mai kuma zai iya yi ko samu ko zama. Da ya samu amsoshin daidai, to daga nan komai zai zama a fayyace a gare shi. Masu sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari waɗannan nasihohi daga littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. Duk mai buƙata waɗannan littattafai na marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa zai iya buga wannan lamba kamar haka: 08089825453, 08089825453. A nan ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.